Sallah matattarar samarwa da kai arziki ce. Sannan sallah tana ƙara wa jikin ɗan adam lafiya, tana kuma cire wa ɗan adam dafaffun cututtuka waɗanda aka rasa yadda za a yi da su ta hanyar magani. Sannan tana ƙara wa zuciya ƙarfi, sannan kuma tana sa farin rai. Sallah tana kawar da kasala, tana sanya wa gaɓoɓi nishaɗi, sannan ainihin tana ƙara wa gaɓoɓi ɗin ƙarfi, tana haskaka ƙirji, sannan tana washe ran ɗan adam, tana haskaka zuciya, tana sa hasken fuska, sannan tana kiyaye ni'imar da Allah ya maka. Idan Allah ya maka ni'imar 'ya'ya ko ni'imar dukiya ko ni'imar jama'a ko ni'imar lafiya, to kula da sallah na sa Allah ya riƙe maka wannan ni'ima. Sannan kuma sallah tana tunkuɗe duk wata azaba da duk wata musiba da za ta taho. Sannan sallah tana jawo albarka, tana kore shaidanu su nisance ka, sannan kuma tana kusantar da kai zuwa ga Allah mai rahama. A taƙaice malam ya ce kaga ita sallah tasirinta wajen ƙara wa jiki da zuciya lafiya, to tasiri ne wanda yake bayyananne, kamar yadda yake duk wata cuta da ta daskare wa ɗan adam a jika, sallah ta kan kankare ta. Malam ya ce babu wata irin cuta da za a ɗora wa mutane guda biyu ko jarabawa ko bala'i, sai ya zama in ta je ga ɗaya daga cikin mutanen guda biyu wanda ke kula da sallah, sai cutar ta yi sassauci. Wato mutane guda biyu ne Allah Maɗaukakin sarki ya nufin zai ɗora musu cuta, ka ce kamar cuta ta tarin fuka, tuberculosis, ko kuma cuta ta ainihin ƙanjamau, cuta HIV da makamantan haka. Waɗannan mutane guda biyu, idan cutar ƙanjamau ko tarin fuka ta kama su, to sai kaga wanda ke kula da sallah daga cikin su biyu ɗin cutar ta fi sauƙi gare shi saboda albarkar sallah. Malam yake cewa haƙiƙanin al'amari ita sallah tana da tasiri mai girma wajen tunkuɗe dukkan sharrorin duniya. Tashi kana sallolin dare, ta iya yiwa Allah ya nufi 'yan fashi da makami za su kaɗo su yi anguwarku, amma sai Allah Maɗaukakin sarki ya ture su daga gidanka saboda wannan sallah ta dare da kai. Musamman malam ya ce sallah in aka yi ta yadda ta dace, a sarari da a ɓoye. Malam ya ce tun da Allah yake bai taɓa ture wa ɗan adam bala'i na duniya da lahira ta hanyar komai ba fiye da sallah. Wato duk wata hanya da kake fatan Allah ya cire maka musibin duniya da lahira, to daga cikin hanyoyin ka gabatar da sallah ta zama ita ce gaba. Sannan duk wani wanda yake da wasu bukatu na duniya bai taɓa samun biyan bukatun shi ba fiye da in ya gabatar da waɗannan bukatu ta hanyar sallah. Malam ya ce domin sirrin haka, ita sallah kyakkyawa alaƙa ce tsakanin bawa da Ubangiji. Kaga da ya zo cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce da zaran bawa ya kabbar harama ya fuskanci alƙibla, sai Allah Maɗaukakin sarki sai sa fuskar shi daidai da fuskar wannan bawa. Allah ba zai kawar da fuskar shi daga fuskar bawan nan ba sai in shi bawan ne ya waige a cikin sallah. To kaga zumunci na farko da yake faruwa. Sannan ka dubi zumunci na biyu, lokacin da ka buɗe baki za ka fara shiga sallar, ka shiga ne da kalmar tauhidi ta hanyar girmama Allah da cewa Allahu Akbar. Lokacin da ka zo za ka fita sallar, ka fita sallar ne da sunan Allah, kana mai jefa aminci da salama ga 'yan uwanka da kuke tare. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu sunan Allah ne. Don haka alaƙar farko da bawa yake samu to ita ce ta hanyar ainihin sallah. Sa'annan na daga cikin ƙofofin alherai na duniya da lahira, Allah yana buɗe wa bawa su ta hanyar ainihin sallah. Hakan nan ni'imomi suna kwararo wa ɗan adam ta hanyar kula da sallah. Lafiya da cire duk wata kasala da kuma wadatuwa da hutu, duk ɗan adam yakan same su ta ainihin hanyar kula da sallah. Waɗannan bayanan mun karanto su a can baya idan ba ku manta ba. Ka je ka saurari kaset ɗin da ke kafin wannan, za ka ji duk mun karanto waɗannan bayanan.